Yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. To Allah Tabaraka wa ta'ala, kwana ɗaya na Allah mu shekara 1000 ne namu. To duniya shekara 7,000 za ta. Ka gane ko? To in shekara 7,000 duniya za ta yi, ka ƙirga daga Annabi Adamu alaihi salatu wassalam zuwa Annabi Nuhu shekara 1000 ne. Daga Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam zuwa Annabi Ibrahim shekara 1000 ne. Daga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam zuwa Annabi Musa shekara 1000 ne. Nawa kenan?
4,000 ne.
To daga Annabi Musa zuwa Annabi Isa shekara 2,000 ne.
6,000.
6,000. Daga Annabi Isa zuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara 600 ne. Nawa kenan? Da nawa? To yanzu daga annabi da hijiran manzo Allah ma zuwa yau shekara 1441. Ba a wuce ba? Me ya rage? Ka je ka shirya kayan ka kuma. Saboda haka an riga an wuce. Wallahi tallahi ka karanta, ku karanta yawan abokai, ku karanta yawan mu'amala, ku karanta, kar ku taɓa kasa kunne ku dinga sa wani maganan wani maki masoyi. Yanzu an gama wannan, kowa zai wuce ne kawai. Ko mutum ya ƙi ka ko ya so ka, wannan ya ɓata kansa, duniya ta ƙare. Ita ƙoƙari ka kintsa kayanka kawai, kintsa kayanka. Duk wanda ka san yana bin ka bashi, ka je ka biya shi. Bashin nan na kuɗi ne ko na mutuncin sa ka ci ko zaluntar sa kai, ka je ka biya shi. Kundayenka da suka yi ƙura, ka ɗauko su. Azabu na auradu, ɗauko shi. Kanzul masun, ɗauko shi. Jahazu sarihi, nata'ijul safari, nata'ijul asfari, duk ɗebo su. Su shazarat ɗin nan duk ka ɗauko su. Kai ta karanta, ka fi ba Allah lokacin ka akan mutane. Mutane ka dinga zance da su kawai ɗaya biyu su wuce. Amma kada ya zama kai da Allah kaɗan kuke fira, amma da mutane firan da yawa. Za su yi maka dariya ranar lahira. Saboda haka ba wani abun mamaki, duniya ta riga ta ƙare. Mu yawaita yawan ibada, mu karanta zaluntakan mutane. In ka samu wani abu ko ya yake, ka ɗan san ma wani. Kar ka dinga cin abu kai kaɗai. Kar ka ci ka cinye kai kaɗai. Ko me ka samu, ka raba shi ka ba wani. Ka dinga yawan duba na kusa da kai, na kusa da kai, ka dinga taimako. To kuma ka dinga yawan karatun Qur'ani, nafilfilin dare. Kar ka yadda ka dinga tuna makiya, kai ta tuna Annabi. Saboda yawan tunanin abu yana sa abin ya dinga zuwa. Wallahi billahi da azimi, duk ran da Annabi ya zo bawa so ɗaya, idan ya ga wani yana kinsa, dariya yake ba. Saboda ya tabbata wannan yana wahalar da kanshi ne. Ai ita mu'amala dan Allah yake da ba soyayya bace? To ba ka so sai me? Ina neman wani abu a wurinka ne? Kai kana neman aure na ne? Ai dama wato ina dan ɗiban lokacin gana da Allah ne dan samma, da lokacin gana da manzo Allah dan samma, sai ka ce a ka je ka haɗa duka ka ba Allah. Baka taimake ni ba? Saboda haka ba faɗa a tsakanin mutane, rashin fahimta ne ke kawo faɗa. Amma duk mutumin da kaga ko ya dan tsane ka ko a'a, ya taimake ka ne, ya ce wai ka je ka ba Allah lokacin. Amma wallahi ba wani rikici a ciki.
Yau da asuba na kira Malam Aminu na masa ta'aziyan Malam Falalu.
Allah sarki.
Sai yake ce mun, yake ce ma ya wannan, nace ai malam mu gode Allah. Sai yake ce mun kai malam ka gaya mun wata magana kwanaki da aka fara. Yace wallahi na daɗe magana tana ban mamaki. Nace ni ma bakin bayan Allah na ji. Wai mutane suna ta damuwa, su an hana su, an zauna da su waje ɗaya. Sai ce to ai mu dama tuntuni Shehu Tijjani killace mu.
Ya ƙwarai kuwa.
Tuntuni dama mu Shehu Tijjani killace mu, ce kawai mu zauna waje, kawai mu killace. Ce to me zai dame mu?
Wallahi.
Kawai mu wannan musiba ce, amma mu taimako ne a wajen mu.
Sai Ibrahim ya riga ya gaya mana. Kun hilsa baitin. Tun kamun coronavirus. Tun kamun coronavirus. Shi Ibrahim yana da shekara 21. Ka san dalilin? Wato akwai hikima a cikin shekarunsa da buga littafin. Shekarunsa nawa ne? Ka san adadin baitukan? Eh? 121. Baiti 121 ne. Ka san ma'anan haka? Ni yaro ne ɗan shekara 21, zan wa 'yan shekara 100 nasiha. Wallahi malam. Shi ne hakikatan. Shi ne ainihin magana.
Magana ba wacce ba ta ba. Gaskiya ne.
Shi ne ainihin magana.
Allahu Akbar.
Na daɗe ina tunani akan wannan. Har na gama fassarar Ruhul Adab, na gama rubuce-rubuce duka ban samu ba. Sai abin da bai wuce wata 3 ba. Wallahi tallahi. Cikin mashhadi kurum sai na gani. Shi ai dalili shekara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce madalla da yaro mai yi wa dattijai nasiha. Ya ce to ni ne wannan yaro. Ya ce shekara ta 21, amma zan yi nasiha da ɗan shekara 100 ma in ya bi ta sai ya amfana. Shi yasa ina da shekara 21 na rubuta baiti 121. Adadin baiti 21 adadin shekaruna ne. Baituka 100 kuma ina kiran masu shekara 100 ne su zo su ji. Saboda haka a ciki ke faɗi kun wa kun hilsa baitin. Kun hilsa baitin. Ka zama kamar shimfiɗar ɗaki. Shimfiɗar ɗaki yanzu misali kamar kafet ɗin nan da ke ɗakin nan. Ana nan naɗe shi? Sai idan za a yi kwale ma ko? Kaga yanzu za a cire, sai an cire wannan fa. Sai an cire wannan, sai an cire wannan kujerun duka. Kaga ya aiki ne. So kaga idan za a yi wannan ba zai yi a yi kullum kullum ba, ba zai a yi duk wata wata ba. Sai bayan duk shekara shekara ko bayan shekara uku uku. Sannan ake irin wannan kwale ma. To wai kai ma ka zama haka. Kar ka dinga fita kullum kullum. Ka ji ko? Kar ka dinga fita wata wata, ka dinga fita shekara shekara. Arama. Ba wanda zai iya wannan sai wanda ya samu muƙamin tawakkuli. Ka san abin da ke damun mutane? Yara na.
Wallahi mana.
Me za su ci?
Haka yake. Wallahi abin da yake wahala da muke. Ko ka so ka zauna gida, yanzu aka ɗauka ka farko wani abu yanzu a yanzu. Na so Alƙur'ani ba san adadi ba wallahi.
Amma shiru.
Wallahi. Amma ko na so aka ɗauka. Sai dai zama na gida wallahi kan yanzu nan na haɗa tusu kamar yanzu nan. Kana to na to wallahi mana. Ina haɗa su kuke na ci bara ma zan na to a guje.
Ka san wannan talaucin duka?
Na'am.
Jarabawa ne. Yanzu ba ina magana ba kana magana. To Allah yana kallon mu duka da ni. Yana jin ku duk abin da kuke. Ka ga wadata da kake gani jarabawa ce. Talauci ma jarabawa ce. Wadata baiwa ce. Mawadaci bawa ne. Talauci baiwa ce. Talaka bawa ne. Rashin fahimtar Allah ne sai ka koma kana bauta musu. Mai kuɗi ya ɗauka wani kuɗi ya tara kuɗi ya ɗauka shi wata tsiya ce. Baiwa ce aka haɗa ta da bawa. Ba wani abu ne ba Allah ya samu ba. Kaga mai kuɗi yana fankama, yana homa, yana hura hanci, yana takama. In ka sa Allah yake dariya kawai gaji wani wawa ne bai wasu ba yake ba. Shi ya ɗauka shi wata tsiya ce. Baiwa ce aka haɗa su mu'amala. To kai ma da aka haɗa ka da talauci, kar ka ɗauka talaucin nan wani abu ne. Kar ka bari talauci ya ɗaga kai buga ka da ƙasa. Ka ɗaga shi a rama. Ka buga shi da ƙasa. Ka gane ko? Ka nufi Allah. Saboda me? Kana karanta Alkur'ani kullum. Har yanzu a cikin karatunka baka kawo ma min dabbatin fil ardi ba illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullum fi kitabin mubin. Shin abin da Allah ya faɗin nan ba haka ba ne? To ya aka yi abin bai faru ba? Baka gama cin jarabawa ba. Ni tuntuni na gama gano wannan. Na gode wa Allah. Wallahi tallahi ni na riga, wato duk wani abu da kaga ina yi ko ni ina yin shi ne kawai, ko mutane ne kaga ina mu'amala da su, wallahi bana ganin su a mutane. Shi yasa kake gani ba abin da ba zan iya, duk abin da kaga zan yi ka ƙyale ni zan yi kawai. Ba wani abu da zai ruɗa ni ya sa wai in fita hayyaci yanzu. So da na riga duk abin da yake bani tsoro na shige shi, na ga ba abin tsoro. Duk abin da ya kamata in ji tsoron shi na shige shi. Tun da ƙuruciya ma na shiga masifu iri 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 iri, kuma na fito garau. Sai na gane ashe duk ƙarya ne kawai. Saboda haka abin da za ka yi, ka sa Allah a zuciyarka. Farko idan kana so ka kai wannan wurin za ka sha wuya. Kar ka ɗauka abu ne wanda wai in ka fara yi gobe za ka zo ka ce wallahi a karan kulla kai gaskiya yanzu ga wasu miliyan 5 ba sun zo. Za a ci gaba da koɗuwa ne. Ba wai yanzu ba ne abin zai zo, amma idan kai ta yi, kai ta yi, kai ci, to Allah shine ya halicce mu, ga shine kawo mu, kuma ya yi alƙawari zai ciyar da mu. Mu abin da yake nema a wurin mu bauta kawai. To Allah na yi alƙawari wallahi zan bauta maka. Kuma na tabbatar baka saba alƙawari, zaka ci da ni, to na sa ido a ciyar da ni. In har zuciyarka ce, ka sa ido ka gani. Allah, amma kar ka je kana fira da wasu fa wanda su kuma za su zo suna ce maka kai malam baka motsa ba wallahi ba wani jawabi wallahi, sai kuma abin sai ya rushe. Motsi dole ne, amma kar ka dogara da wannan motsin, ka dogara da ubangijin motsin. Duk inda ka san za a ɗan yi wani abin nan ka je, Kar ka zauna, ba ni nace ka zauna, don kar ka ce to gashi kuma ni na zo kuma an ce in zauna kuma. Ka ji ko? Amma ni yanzu ka je kana ji, idan wani abu ya dame ni, ba wai in zauna ba ma, wai a gida. A cikin gidan ma zan kulle ƙofa, a cikin gidan ma zan ce a ga iyali kar wanda ya buga min ƙofa. Kuma zan yi kwanaki a ciki. Kuma buhun shinkafa zai zo, kuma in ka ce daga ina ke, wallahi ni ma ban sani.
Subhanallah.
Wallahi duk abin da yake shigowa gidan nan na abinci, wallahi ban sani ba. Duk wanda ya ce in ga mai, shi yasa kake gani wani an yi rikici da wani ya ce bari kawai ka sa mai ido, bari kawai me zai yi? Suwa zai je ya ziga ya ce su daina kawo? Ni ma ban san su ba, to masu kawo. Balle kai ka je wurin su. Idan kuma kai zaton cewa daga wani wuri ne ka je wurin su kuma suka yadda daga su ne suka je, sai ka ga wata ƙofa wadda ta fi wannan girma ta sake budewa. Saboda haka ina gaya maka, ka je duk inda ka san akwai wasu, ka je ka yi, amma kar ka dogara da wani. Kuma kar ka dinga yawan kuka cewa wani an shiga wani abu, kar ka yi wannan. Kai ta duban Ubangiji kawai. Insha Allah abin da ake nema zai yayi. La tastadib aqawilan wala mira. Haka shi yake. Kar ka dinga jin daɗin maganganun mutane, ballantana a dinga jayayya da kai ko a dinga musu da kai a majalisa. Ka ƙyale mutane. Kullum carbinka yana hannunka, Qur'aninka yana aljihu. Ka karanta Alqur'ani, ka ja carbi. In za a yi fira, a yi fira mai kyau. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira, in ya buɗe baki zai magana ya faɗi alheri, in ba zai faɗi alheri ba. Ka ji mutane kawai. Kar kuma ka ruɗe. Ai suwane suwane suna nan suna himma, wallahi za su taimake ka. Ana nan ana haɗa kuɗi za mu, kar ka kuskura ka ji wani abu. Bai har ka ji wani, ah, masha Allah, ai mu kan mun hai. Ka duba Allah kawai, Allah ne yake wannan abun ta ɓangaren su. Amma su ma ba su sani ba. Saboda idan baka duba Allah ba, ya iya yiwuwa a ce sun fasa, ko kuma a ce sun taso sun yi haɗari, barayi sun kwashe kuɗin. Sai ka ga mutum yana jin haushi, ba haushin haɗarin ba, haushin kuɗin da zai zo. To amma idan ka duba Allah, ko sun fasa, shi yana nan zai kawo.
Allah.
Allah.
Allah ya ba mu sa'a.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.